العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wanda yammaci ne mai albarka, yammacin Litinin 14 ga watan Safar na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, 19 ga watan 8 2020. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 2024 miladiya. Muna nan masallacin al-Imam Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala, number 34 Zone 4, Dutsen Alhaji, Birnin Tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma muna nan a cikin maudu'i mai muhimmanci, shine al-fiqhul islami, fiqhun musulunci, a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sifar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar mutum na ganin ta, a cikin littafin babban malami al-muhaddithul asar ko muhaddithul asar, al'allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na uku, al-majlisus as-salis. Muna tattaunawa ne akan muqaddima ta at-tab'atul jadida. Mun karatun baya ya kai mu mun dubo shahi na 180 inda malamin ishara. Kuma wannan muqaddima tattaunawa ta shahi gwagwarmaya tsakanin shi malam da mabugan littattafai mai suna al-Maktabul Islami, wanda ya ce da ƙarshe dai da ɓarnar da suke mashi a cikin littattafansa ta yi yawa, ya ma janye kawai, ya hana su buga littattafansa. To nan malam inda yake mana bayani ne, ya ce tilkal fa'idatu wa ziyada hiya qawli. Yace wata fa'ida ce da ƙari wanda suka cire, suka yadda ita, suka shahe ta. Yace wadda za ta zo shahi na 180, fi akhir tanbihi tahta al-qunuti fil wutr, ƙarshen tambihi wanda yake bayani akan al-qunuti fil wutr, yin kunuti a cikin sallar wutri, wanda ainihin mun karanto wurin karatun da ya gabata. Malam ya ce inda nace sun mastadaraktu faƙultu, sannan sai na fahimta sai na ce, mun karanto hadisin, mun karanto waccan magana karatun baya ko? Yawwa. Ya ce wa ka ƙauli haza fi kulli taba'ati, ya ce wannan magana tawa ta auku a cikin dukkan buge-bugen da aka yi, almushari ilaiha, wadda aka yi ishara zuwa gare ta, fauqa at-tanbihi al-mushari ilai, wato saman tambihi wanda aka yi ishara zuwa gare shi, la ta tafi ba ƙarƙashin sa ba. Wa aidan faqad saqata minhu qawli fi awwalihi, kuma sai ya faɗi magana ta a farkonsa, summa tadaraktu fa qultu, ya ce sannan sai na gano hadisan sai inganta, sai na ce, sai wannan magana sai ta faɗi. Fasadal ma'ana, to wannan ya ɓata ma'ana, wa da'atul fa'ida, kuma fa'ida ta ɓata. Yace wa mithlu hadha al-khata'i wa ghairi, ya ce misalin wannan kuskure da waninsa, mimma sayati zikiruhu, yana daga abin da ambaton zai dinga zuwa, kama kana min dawa'i. Yace to wannan ya zama daga cikin abubuwan suka yi kira ila Allah ata'awana ma'al maktabil islami, cewa ba zan sake wato haɗa kai ba don neman gudunmuwa tare da wanga mabuga littafi mai suna al-maktabul islami fi tabi'i kutubi, a wajen buga littattafai na, wa nashriha, da yaɗa su, ba'a da hijirati, bayan na yi hijira, min Dimashqa ila Oman, daga Dimashqa zuwa Oman, illa qalilan, sai ɗan kaɗan. Summa amsaktu, sannan sai na riƙe, an zalika, akan wannan, bil kulliya, gaba ɗaya, hina ma balaga sailu zuba, lokacin da ainihin wato malalar ruwa ta kai tudun da aka haƙa ramin kamun zaki, shine azzuba. Wannan karin magana na Larabawa, idan abu ya ɓaci to shine sai a ce balaga sailu zuba, kamar a ce ruwa sun hau tsauni. Kaga ruwa sun ɓaci kenan, sun hau tsauni har sun ɓata ramin da aka yi don haƙa don kamun zaki. To Balarabe yana yin karin magana da wannan kalma, kama a ce tura ta kai bango, tura ta kai bango. To shine, to lokacin da abun ya kai shikenan, sai malam ya ce gaba ɗaya ma ya dakatar da Almaktabul Islami a wajen buga littafansa ma gaba ɗaya kawai. Sai ce wa asau min zalika, mafi muni a cikin wannan shine alkhata'u, kuskure, annahu saqada fi akhir du'a ati, ƙarshen addu'a mai zuwa sai ta faɗi, shahi na 94, min adiyati alistiftahi, wato daga cikin addu'o'in buɗe sallah, sai jumlatun, wata jumla ta faɗi na me? Wala haula wala quwwata illa bik. Idan da za mu buɗo shafin za mu ga addu'a, yanzu malam ya maida ta. Wa min al-ghara'ibi, yana daga cikin abubuwa baki, anna hadhihi al-jumla, cewa wannan jumlar wala haula wala quwwata illa bik, ya ce sabitatun fi taba'ati, tabbatatta ce a cikin buge-bugen da an kai, allati qabla ashira, wanda an kai kafin bugu na 10, illa khamisa, har zuwa na biyar. Faqad saqatat kullu taba'ati, wato al-mushari ilaiha, ya ta faɗi gaba ɗaya, min kulli taba'ati, duk buge-bugen da aka yi gaba ɗaya ba jumlar, ta faɗi. Yace al'ashira fama ba'daha, daga bugu na 10 abin da ya bayanta, wato yazo sama kenan, 11, sha kaza har ya zuwa. Wa hadha in dalla ala shay'in kama yaqulun, ya ce wannan kamar suke cewa in ya nuna wani abu, to fa inna ma yadullu ala qillatil inaya, ya nuna ƙarancin kulawa, aw dikka, ko kuma ƙarancin zurfafawa, fil muqabalati, a wajen muqabala, wata sahihi, da ainihin ingantawa, wata haƙiƙi at-tabai, da ainihin haƙaƙar da bugu. Domin ta haƙiƙi na bugawa abu ne wanda shike ana buƙatar kulawa, aiki ne ba ƙarami buga littafi, domin sai an zo an zauna gaba ɗaya an bi sai ɗara ɗara, baƙi baƙi, ɗigo ɗigo, jumla jumla, inda akwai fasila akwai asa fasila, inda akwai full stop akwai full stop, inda adda komi sai an bi ɗaya bayan ɗaya, sa'annan a ga cewa an hitar littafi. In ba haka ba ku za a samu matsaloli. Kama la ya khafa ala ahli hadhihi sana'a, kama abinda baya boyuwa akan masu wannan sana'a din. Wa ma zalika illa li galabati al-jasha'i at-tijari, ya ce wannan ba komai ba ne illa rinjaya hauma hauma ta san kasuwanci, alal nashir, akan shi mai buga littattafan, wanda yake yaɗa littattafan, saboda littattafan suna da kasuwa. To ana ta tambaya ina littafi kaza, ina littafi kaza, saboda haka Allah Allah yake ya buga ya tura a sayar. To wannan a buga a tura a sayar shi ya ja mashi gaugawa, a madadin a tsaya a tantance, a yi ta daƙiƙi sosai, a yi ta hariri, a hidda littafin yadda ya kamata. To gaugawa sai ta hana, saboda ƙila ma wani ya ba da kuɗinsa ya ce shi nan da wata guda yake su littattafan, wani ma ya zo ya ce nan da wata 2, wani ya zo ya ce nan da wata 3, wani ya zo ma keke ya ce a shi nan da sati 2 yake so. To wannan ƙoƙarin a samu a buga a sa littattafan kasuwa ta ja hankalin mabugi littattafan, kuma shugaban mabugan littattafan da ya irin wannan tasarrufi mara kyau ga littattafan malam. A iftiqadihi man yu'inuhu, ko kuma ya rasa wanda zai taimaka mashi, kila shi kaɗai yake kaɗansa yake rawarsa, ala zalika, akan wannan.
Ya ce aqulu hadha insafan lahu, wannan magana ina faɗarta ne a matsayin adalci a gare shi, wato in ba shi uzuri. Wa in kana zalika la yu'fi, duk da wannan wato ba zai kare shi ba, ba zai ba shi kariya ba, ba zai yarda da shi ba, min mas'uliyya, daga ainihin nauyi na ɗaukan nauyin laifin aikin da ya yi. Wannan uzurin da na bashi, li zuhuri asabi tala'ubihi bi ba'd kutubi, saboda alamar bayyana 'yan yatsotsinsa sun bayyana a wajen yin wasa da wasu daga cikin littattafai na, wata haƙiƙati, da ta haƙiƙin da na wa littattafai, allati jaddada ɗab'aha, wadda ya maimaita buga su, fi giyabi anha, bayan ban wajen, wato ba tare da ainihin sani ba, kawai ya ɗauki littattafai ta buga saboda ana tambaye shi littattafai, ana tambaye shi littattafai. Fa tasarrafa fiha, ya kuma yi tasarrufi a cikinta, kama law kana min ta'alifi, kamar dai da a ce ta zama cikin littattafan shi ya buga, au tahqiqatihi, ko kuma tahqiqin da yayi. In kai kayanka ne, sai kai tasarrufi da ka ga dama, ka cire jumloli, ka ƙara wasu jumloli, tunda kayanka ne. Amma kayan da ba naka ba, wani ya je ya yi wahala, ya bi dare, ya bi rana, ya yi waye, ya zauna ya yi aiki, kai kuma ka zo kai ka ɗauka, ka zo ka yi tasarrufata a ciki. Abu kaza ka ce ba haka yake ba, kaza haka yake, abu kaza ka canza mashi. Wannan ya saba ma tsarin ainihin mu'amala ta littattafan mutane, ya saba. Yanzu irin wannan abu shine yake faruwa a wajen kasussuka da bidiyoka a zamanin social media. Haka kawai za ka ga mutum ya ɗauki bidiyon ka ya daddatsa, ya fitar da wasu wani maganganu, an daddace maganganunka, an haɗa wata magana da ake son a yi, a zo a yi maka ƙarya. Sai ka ga ainihin kaset an faɗi wannan magana, an tsallake an faɗi wannan, an tsallake an haɗa wannan, an haɗa wata jumla da ake son a fitar da muryarka. Haka haka ake yin wannan. To kaga wannan shi ake kira khiyana. Yanzu akwai wani kaset na gani wanda aka kawo, aka danganta ga shi Abubakar Mahmudu Gumi, yana barranta kansa ga Izala. Sauti shine zahiri, ga sauti shi zahiri, ya barranta kansa ga Izala, wanda wannan ƙarya ce. Kuma sa'an nan tasarrufi ne a cikin muryar mutum ba tare da izinin shi ba. Kuma a yanzu ma an kai ga inda za a ɗauki sautin mutum, muryarsa, kamar yanzu magana ga da nake yi, sai a ɗauki sauti na, sai a sa shi a cikin wani app, wani software haka. To sai mutum ya zo ya yi magana can daban. Idan ya yi magana shi ya gama, sai a zo sai a ɗauko wannan muryar shi, a ɗauko magana da ya muryar shi, sai a saka a cikin software ɗin da aka yi programming ɗin muryata. Muryar wancan sai ta koma muryata, a ji muryata 100%. Duk wani abin da nake yi shi za a ta ji a cikin wannan muryar. Duk wani abin da nake yi, gani nan ni ne ke magana, alhali ko ba ni ba ne. Muryata ce aka ɗauka aka sa a cikin software, software ya sarrafa wannan muryar. Duk wani sauti na kowa idan an sawo shi zai juye koma sauti na. Kaga wani zalunci ne. Can da ba a yin haka a muryoyi, ana dai sata signature na mutum a anshi kuɗi, ko a rubuta signature, ko a kwaikwayi rubutun shi a aika ma wani in ana son a yi sharri, kamar da aka kwaikwayi signature ɗin ainihin su Aliyu ɗan Abi Talib, signature ɗin da rubuce-rubuce su Aisha da Aliyu ɗan Abi Talib da sauransu a lokacin fitina, munafikai suka yi ta rubutawa suna aikawa. An kai ta rubutawa siginatoci, aka yi ta ɗauka ana aikawa, ana aikawa manya. Ce a wane yanzu abin da ya rubuto maki na wannan kuma rubutun shi ne, alhali shi bai ma san an rubuta ba. A rubuta zagi, a rubuta bara'a, a rubuta komi, haka ake yi. To a yanzu an ga dama a yi hacking ɗin lambar ka, a aika da bara a cikin Facebook, a yi hacking lambar ka, a tura ga dukkan wanda kake da contact da su, kake chatting da su, a tura cewa da Allah ina neman gudunmuwar ₦100,000, ₦50,000, ₦150,000, Matsala account ɗina, na samu matsaloli sosai, amma ga account ɗin za a duba, sai ga ba account ɗin shi wanda ka sani ba, ba sunan shi ba ne. To duk irin waɗannan abubuwa ne na tasarrufi na abin nan, tun ana yi da rubutu har aka dawo yanzu ana yi da duk saututtuka da saututtuka duk ana yi. To duka yana cikin nau'in khiyana. Ya alamu zalika kullu man tatabba'a ma jadda minha. Kuma wannan mutum zai fahimta duk wanda ya bibi sabbin sabbin buge-bugen da aka yi minha wa qabalaha, kuma ya muqabalata, wato bima qabalaha, yayi muqabalar littafan da littafan suke gabaninsa. Muqabala da littafan shine ka ɗauko wanga littafi, ka ɗauko tsohon bugu, ka kana karantawa, kana karantawa shekara shekara. To nan ne za ka gano cewa lalle wannan bugu na da bambanci da wancan bugu. Za ka isko abubuwa a cikin wannan ba su a cikin wancan, ko abubuwa a cikin wancan ba su a cikin wanka. Min matabu'at minha, ya ce daga ainihin matabu'at. Yace wala uridu an azhaba bil qurra'i ba'id kiram ba'idan, ba na son in tafi da makaranta masu daraja nesa, fi darbil amsilati, a wajen buga misalai, alama qultu, akan abin na ambata. Fal kalamul ana ala taba'atihi arrabi'a ashara. Yanzu kawai magana nake shine akan bugu na 14 da yayi min hadha kitabi. Wa rubbama yakunu qad asdara ba'daha taba'atan aw taba'atan. Abu ne mai sauƙi, ya sake bugawa, ya sake bugawa, ko bugu guda ko ma buge-buge da yawa, tunda yana bugawa ba tare da na sani ba. Ukhra isti'jalan bil khairi, ko saboda gaugawa da aikin alheri, kaga ya bashi uzuri. Faqad istagalla sahibuna alqadim hijrati, wace tsohon abokin namu yayi amfani da hijirar da na yi, wato ila Oman, ya baro Damascus ya koma Oman. Nasir Muhammad Nasir da Albani ya baro Damascus ya koma Oman da zama. To wannan hijirar da yayi ta taimaka wa shi wancan mutum ya ci kare shi babu baka. Wa adama tamakkuni min al-ishrafi ala tasahihi tajarubi kutubi, ya ce kuma da ya ci galla, ya samu abin da ya shanye garinsa a rana ta hanyar ban da lokacin zan iya zuwa in yi ishrafi, in tsayu da kaina a wajen inganta littattafaina. Fa hashara fi ta'liqi alaiha, shikenan kawai ya tara ta'aliki akan ta shi kanshi, duna ilimi, ba ta da ilimi na ba, wa izini, ba da izini na ba, taba'an kai tsaye kawai ya ta abin da ya ga dama. Kawai dai littafin Albani ne shikenan. Har ƙarya fa yayi mashi, ya ce yayi tahqiqi littafi amma bai yi ba. Masha Allah, ce masha Allahu hawahu annafsi, ya aikata abin da zuciyarsa, son zuciyarsa na rai ya aikata. Wa jasha, wato wa jasha'ahu tijari, da hauma hauma kasuwancin da yake son yayi. Ma'astihlalihi kaziba, tare da kuma halatta ƙarya da yayi, wa zu wa tazawira, da yin ƙarya, ƙirƙiren ƙarya. Saddaqa saddiq aw la tusaddiq, ko ka gaskata magana da nake yi ko ka gaskata, duk ɗaya ne. Fa hadha huwa alwaqi, wannan shine abun da yake a auke. Malahu min dafi, ba wanda zai iya ture shi. Wannan maganganu ana yin su ne ga ɗaliban ilimi waɗanda suke da shirin rubuta littattafai su aika ga mabugan littattafai. In dai suka buɗe baki, to yanzu ana shiga a yi tasarrufi a cikin littattafansu da ainihin abin da suka son su isar na saƙon da suka rubuta a cikin littafi, a ɓata shi, a zo da ƙarairayi a ciki. Shi yasa kake ganin hatta idan za ka sayi littafi, ka dai babban malami ya gaya maka, shin ina son in sai Sahihul Bukhari, wace nuska ce take kyau? Ina son in sai Sahihul Muslim, wace nuska ce take kyau? Ina son in sai sharhin Fathul Bari na Sahihul Bukhari, wace nuska ce, wani kwafi ne, wani bugu ne yafi kyau? Sai malamai su gaya maka, ka sai bugun ma'aikata wannan maɗaba'a kaza, ka sai bugun maɗaba'a kaza. Mu da yake lokacin muna ta sayi littattafai, in mun ga littafi kawai sai za mu yi. Sai daga baya sai muka gano cewa to ashe Akwai wata maɗaba'a wata ke da sakaci a wajen ta daƙiƙi wajen buga littafai, sai ya zan idan muka je ana karatu, shi littafin babban malamin daban yake da littattafanmu, amma littafi ɗaya ne, littafi ɗaya ne. Sai littattafan ba su da kyau, ai ta karatu ba ma ba abin da a ciki na abin nan. Ko mu namu an kawo kurakuri, sai wannan naka akwai gyara, naku akwai gyara, naku akwai gyara, naku akwai gyara. To haka ake wannan abu. Kuma ba abin da ke kawo haka illa idan littafi na da kasuwa, in littafi na da kasuwa. Yace intilaqa minhu min alqa'idati almadiyya, ya ce ya tafi ne ya aikata wannan aiki akan wata ka'ida ta yan jari hujja. Ka'ida ta yan jari hujja shine alqa'idatul madiyya. Algayatu tubarrirul wasilata shine ka'ida ta yan jari hujja. Cimma manufa to tana halatta hanyar cin mata, ko da hanyar cin mata ɗin haramun ne. Ita wannan ƙa'ida algayatu tubarrirul wasila ƙa'ida ce ta yan jari hujja. Idan kana son ka yi kuɗi, to daga cikin samun ko kuma hanyar samun kuɗi akwai ta halal, akwai ta haram. To me gaya ka in yi kuɗi? To wace hanya zan samu kuɗi? To akwai halal, akwai haram. To tun da dai gaya a samu kuɗi ne kawai, to ya halatta mutum ya yi sata, ya yi ƙarya, ya yi tsafi, ya yi fashi da makami, ya yi kidnapping, duk wata ɓarna zai yi. Shine mana algayatu tubarir wasila. To shi wannan mutum abin da ya ɗauke shi kenan, tun da yana son ya sai littattafan Albani ko suna da kasuwa sosai, to ba wata makawa illa kawai ya halatta duk wata ɓanar zashi don ya samu ya aika littattafai kasuwa. Kuma abun damuwa shine galibin za su sai littattafan nan almajirai ne, ɗaliban ilimi. Su malamai sun riga suna da manyan littattafai, suna da littattafansu, suna da littattafansu tsohon bugu. Masu tasowa ne na rufe da wannan can ne, masu tasowa ne za su sayi littattafan, amma su malamai za suna da asalin, suna da ainihin buge-bugensu. Shi wal'ana a yanzu azkuru ba'd al-amsalati, zan buga wasu misalai allati waqa'at lahu fi tab'ati al-mushari ilaiha fi kitabi hadha. Yanzu zan buga wasu misalai ne wanda suka auku gare shi a cikin bugawa na littafin, a cikin wancan bugawa wadda aka yi ishara zuwa gare ta, bugu na 14. Sai malam ya fara kawo ɗaya daga cikin misalan. Ya ce awalan allaka Zuhairu Shawish ala qawli al'ati fi hadha kitabi. Sai ya yi ta'aliki a shahi na ainihin 36, ta'alikan ala hadithin hunaka, a ta'aliki akan hadisi a wajen. Wa qad kharajtuhu fi sahihi Abi Dawuda. Gashi nan hadisi na 451 da kuma 1276. Allaka ala ta'aliki hadha bi qawli, sai ya ta'aliki akan wannan ta'alikin nawa shi da kanshi ga shahi na 11, bugu na 14, dama shine ake tattaunawa. Sai ce hazal kitabu min mashru'i taqribi sunna. Yace wannan littafi ta'aliki suke na shi mai bugawa, wannan littafin min mashru'i taqribi sunna, yana daga cikin ayyukan taqribus sunna bayna yadayil umma allazi yaqumu ustaduna ala amali, wanda malamin mu Albani ya tsayo akan aikatawa. Wa sayakunu rabi'u min silsilati sunani al-arba'i, yana daga cikin na huɗu wanda zai zo na silsilar sunoni guda huɗu, to Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Abu Dawuda, allati sadara minha sahihu Ibn Majah fi mujalladaini, wata zuwa cikin mujalladi. Wa qad dallasa ala ahadihim, sai ce wai Albani yayi tadalisi akan ɗayan su. Wa akhbarni, ya bani labari, anal awwala min sahihi Abi Dawuda, ɗaya a cikin sahihi Abi Dawuda ne, sunan abi sahihi Abi Dawuda ne. Ko san akwai sahihu, ka san shi Albani Ya yi sahihu, ya ware Sahihu Abi Dawuda da Da'ifu Abi Dawuda, ya ware da'ifai sai ya samu su Da'ifu Abi Dawuda, ya ware sahihan hadisai sai ya samu su Sahihu Abi Dawuda. Haka yawa Tirmidhi. To wai yayi ta dalisanci, yace qad ba a fi Oman, an buga su a Oman, tunda malam ya koma Oman ai da zama ko. Summa zahara adamu sihhati zalika, sannan sai daga baya gano ashe ba daidai ba ne. Eh, ta dalisanci shine ɓoye aibi, ɓoye aibi shi ake kira ta dalisanci. Kamar yanzu kana da wani malami, amma malamin bai da farin jini, kuma kana son ka ɗauko magana daga gare shi, kana son ka faɗa. In ka faɗa, ka faɗi suna nai, sai a ce kai wannan rabu da shi, wa zai aiki da shi? To sai ka faɗi wani suna da ba a san shi ba da shi, sai ka ce malam wani ya ce, ba wanda ya san wannan sunan, idan ka saka ya shi. Ko kuma ka ɓoye sunan nashi, ka tsallaka zuwa ga wani malami na gaba, ka ce malami na gaba ne ya faɗi wannan maganar, shi ko ka saka ya shi, ka tsallaka shi. Duk wannan yana da cikin nau'in tadalisanci. A taƙaice dai tadalisi shine ɓoye aibi ƙwarai. Faƙulu, sai Albani fara mai da martani, yace inna hadha al-khabar, yace wannan labarin, wa huwa qawluhu wa sayakunu rabi'u, shine na huɗu, ila ce huwa kaza al-khabar alladhi qala fihi, inda yace innahu qad dallasa alai, yayi man tadalisanci. Wa qul, sai in ce faman huwa alladhi dallasa alayhi hadha, waye mashi wannan tadalisancin, ni ko waye? Yace wa huwa khilaful waqi aida, yace wannan ma ba haka yake ba. Fa inna ar-rajula ya'lamu, mutum yana sane, kama ya'lamu kullum man tala ala uslubi, duk wanda ya san ya karanta uslubi na, yadda nake tafiyar da littattafai na, fi hadhihi silsila, a cikin wannan silsila, annaha kullaha laysa li fiha ayyu takharijin, ban takhariji a ciki ba. Yace ya akhraja huwa da akhraja huwa da yanzu na yi takhariji, yace ba ni. Wa inna ma fiha bayanu martabatil hadisi kawai faqat, kawai zan ce hadisi ne ingantacce ne, martaba shi kawai, min sihhatin aw da'afin. Abinda kawai nake cewa hadisi ne ingantacce ne ko kuma hadisi ne da'ifi, ban takhariji wani hawi. Fa ayyu hadha min zaka, to shi ta ina ya samu wancan? Wa min qawli al mazkur, yace wa qad kharajtuhu fi sahihi Abi Dawuda, inda yace na hadisi shi sahihi Abi Dawuda, wa bi khasati annahu lam yatimma ba'd, alhali gaba ɗaya lokacin ba ma gama sahihi Abi Dawuda din ba. Wa qad kuntu bada'atu bihi, na fara shi munzu asharati sinin, wato shekaru gomomi da yawa, walamma antahi minhu ba'd, ban gama shi ba. Yace li'anni a'malu fihi ala nawbatin mutafarriqa, ina samun dan hutaye ne, hutu nauba, wato ma'ana dan wani dan lokacin dan samu sai in fara, in abu ya rikice sai in bari, in abin ga sai in fara, in ya rikice sai in bari. Ka san haka rubutu littafi yake. In kana son ka ji rubutu littafi, ka je wajen Malam Kabiru Maru, yanzu za ka isko shi ya fara rubutu littafi sun hinawa. Ko ka je wajen Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma, za ka ga ya fara rubutu littafi sun hinawa. Ko ka je wajen Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, masu ne marubuta littafai galiban. Za ka ga ana ta alhamdulillah gafar. Za ka ga cewa an fara rubutun littafin an bari ba a gama ba, wata matsanta ta so an fara rubutun littafin ba a gama ba. To idan an samu yan fursa ko zuwa Makka ko zuwa Umra, sai ya ɗauko irin waɗannan gwantayen littafai da ba a gama ba, sai a ci gaba da yi akan hanya, ana akan hanya inda aka dan samu yan nauba, dan hutaye da yan wata gaɓoɓi haka, sai ana yi haka haka. Za ka sai ga littafi an daɗe ana rubutu shi ba a gama ba. Dan da wahala malami ya sukuntumi littafi guda ya ta rubuta shi har sai ya gama. Yana da wahala in dai mutum marubuci ne, da wahala, da wahala kaga ya sukuntumi littafi guda ya tai har ya gama, sai dai idan ɗan kaɗan ne littafin, ɗan ƙarami ne misali. To kun ji abin da malam, kun ji inda malam yake musu raddi. Yace fa ya ayyuhal qurra'ul kiram, ya ku masu karatu masu girma, alaysa fi hadha ta'liqi akbaru dalilin ala anna nashirahu. Wannan ta'liqi da malam da wanga mai da wannan mutum yayi, anya bai nuna wa ba dalili bane sosai. Huwa allazi yudallisu ala nafsi, shine yake ta dalisanci akan kansa, tunda littafin ba gama ba, yace na riga na saka shi a ciki. To ba ma gama littafin ba, Kawai ƙarya tsagarin tsabage. Sun ma'al nasa dan kuma ya mutane ƙarya. Sun mai yarmi bihi gayar wasu na ya jehe wani sa da shi. Wa mithluhu kasira, ce irin wannan magana tana nan da yawan gaske. Wa kasirun da yawa, wato masalan ma fa'ala fi tab'atin, bugu da yayi na shekara ta 1400 likitabi al-halal wal haram lishaykhi al-Qardawi, faqad tabi'a tahta huzura, an buga littafin akan ƙarya. Bari mu tashi fa ya ayyuhal qurra'ul kiram, nan za mu tashi insha Allah ta'ala. An gane ko? Nan za mu tashi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.